Wata ran 'yan uwansa sun fito daga garinsu neman abinci, suna shigowa Misira, Annabi Yusuf ya gane su. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. Aka zo aka yi musu awu, aka ba su abinci, aka yi duk abin da aka yi. Annabi Yusuf yake ce musu, yanzu dukkan kunnan kusan mutum 10 duka gidanku ɗaya? Suka ce, ai muna da wani ƙaramin ƙaninmu ma ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan, ƙanin Annabi Yusuf. Ya ce, to zan so a ce in za ku dawo sayan abinci ku zo da shi, shi ma na gan shi. Suka je suka yi ta fama, da ƙyar baban ya bar su, don sai da ya ce musu, ta haka kuka salwantar mun da Yusuf ɗina. Amma aka yi yarjejeniya, aka yi alkawari na mai ƙarfi akan za su dawo mishi da ɗansa, ya ba su shi. Ran da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ga shigowarsu tare da ɗan uwansa Binyamin, take sai ya ja ƙaninsan ya ce mishi, ni ne ɗan uwanka Yusuf, amma duk abin da zai faru karkatanka. Bayan an musu awun, an ba su abinci, an yi komai, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, to a ɗauki mudun awunsa a saka a cikin abincin shi Binyamin, za a je a kama wadda ya sata. Wannan abin da Annabi Yusuf ya shirya, Allah da kansa a ƙur'ani ya ce, kazalika kidna Yusuf. Allah ya ce mu muka shirya mishi ya yi haka. Yana da laifi? Babu. Wannan sa mudun don karkace an shirya wani abu. Allah a ƙur'ani ya ce kazalika kidna li Yusufa, mu muka shirya ma Annabi Yusuf yayi haka. Ya yi laifi? Duk abin da Allah ya ce a yi akwai hikima cikin ka gano ko baka gano. Ƙarshe dai lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan sun fita ya tura aje a kira su cewa ai mudun sarki ya bata. Suka ce ba mu zo domin mu yi sata ba, mu da ake taimakonmu me ya kai mu mu ɗauki kayanku? Aka ce dai a yi bincike. Aka ɗauko binciken abinci daga kan kayan babban, ana zuwa kan na Binyamin sai aka cire wannan mudu da ya ɓata. Sai Annabi Yusuf ya ce, to kun ce ku ba ɓarayi ba ne, gashi kuma an samu kayan da aka sacen a cikin kayanku. Kalu sai suka ce, in yasarik.
فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Kalu sai suka ce ma Annabi Yusuf, in yasarik, idan wannan yaron ya yi sata, suka ce ba abin mamaki ba ne, faƙadi saraka akhun lahu min qablu, dama yana da wani wa tuntuntuni ɓarawo ne. Da wa suke yi? Da Annabi Yusuf. Kaga kenan har yanzu ba su wuce ba. Ƙalu suka ce in ya sare, in yayi sata, suka ce wannan yaron ai ba abin mamaki ba ne, faqad saraka aqul lahu min qablu, yana da wani wa tun a baya yayi sata, dama suna ɗauke ɗauke. Ƙala sai ya ce antum sharrun makana, ya ce kuna nan a yadda na san ku akan sharrinku. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abubuwan sun faru. Ka tuna a lokacin a ƙasar Misira sai fa abin da ya ci. Mai mulki ne, ba fa mai wa'azi ba ne kawai, mai mulki ne. Don Allah wannan suratu Yusuf da Allah ya ba mu labarin nan, ba ya ba mu labari don a koya mana darasi ba ne? Don a koya mana darasi ne, ai ba jarida ba ne Alƙur'ani. Akwai saƙon da ake so a isar mana a cikin wannan kisan, shine ga yadda suka bibiye shi tun yana yaro, yau har ya kai matsayin da ya kai, amma ba su bar shi ba. Jama'a mun fahimta? Aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da rayuwa ta yi tsanani, ta tsananta gare su, ta kai matuƙa. Wata rana bayan sun koma gida, Mahaifinsu ya ce kawai su je su nemo mishi 'ya'yansa. Ga ba abinci, ga kuncin rayuwa, ga tashin hankalin mahaifi. Kai tsaye suka dawo Misra. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Suna shiga suka samu Annabi Yusuf. Falamma dakalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Idhabu bi qamisi hadha.
بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka same shi, ƙalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan mai iko, His Excellency, ranka ya daɗe, masana wa ahlana dur, ƙuncin rayuwa da tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu, waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, mun zo da abin sayan abinci wadda ba zai iya ba mu abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkai, ka taimake mu, ka cika mana awu yadda ka saba ba mu, wata saddaq alaina, ka taimake mu da sadaka, inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu ba da sadaka. Kun ji abin da suka gaya mishi? Kala sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi id antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abin da kuka ma Yusufa da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin jahilci? Ƙalu sai suka ce a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ranka ya daɗe, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, ya ce gashi Allah ya mana baiwa. Duk masifar ka baka isa ka tare abin da Allah zai ba mu wani ba, sai dai ka bata lokacinka. Yana daga cikin manyan darussan da suratu Yusuf ta zo da shi, zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Kalu suka ce a innaka la'anta Yusuf? Yalla ɓoye, ko dai kai ne Yusuf? Kale ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hadha aki, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, kun ga Allah ya mana baiwa, ya ɗaukake mu, ya taimake mu. Sai ya ce musu ku tsaya ku ji, innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri da rayuwa, yayi haƙuri wajen da'a ma Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyawawan ayyuka. Qalu tallahi, suka ce ma Annabi Yusuf mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna lakafi'in, suka ce tabbas mun tabka ganganci da kurakurai a rayuwarmu a baya. Kala sai ya ce musu La tathriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku. Yaghfirullahu lakum, ya ce duk abin da na muku, duk abin da kuka mini, na yafe muku, ina roƙon Allah ya yafe muku. Jama'a mun fahimta? Kala ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm, daga yau ya ce an kashe magana. La tathriba alaikum al-yawm, ba zargi, kun mun kaza, kun mun kaza, kun ma dan uwana kaza, ya ce an kashe magana. Ni kuma duk abin da kuka mun na yafe muku. Yaghfirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. In dai ni zan iya yafe muku, zai yafe muku. Idhabu bi kamisi haza, sai ya ɗauki rigarsa ya ce ga rigata, ku ɗauke ta ku tafi da ita garinmu. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa ta akan fiskar mahaifina, domin Annabi Yaqub ya makance. Ya ati basiran, kuna ɗora rigan a fiskarsa idonsa zai buɗe. Sai ya ce wa atuni bi ahalikum ajma'in, ku kuma ku je ku ɗebo familin ku duka ku zo in riƙe ku. Kun ji abin da ya saka musu? To mai mulki wanda ya san addini ke. Amma mai mulki wai yana faɗa da wadda bai zaɓe shi ba a lokacin zaɓe, wannan ai ƙaramin mutum ne. Ai tun da ka hau wannan kujera, ranka ya daɗe, ai an wuce wannan wajen. Amma da su wane da su wane ba su yi mu ba, to dole za a ƙirƙiro rigima da su bayan an hau kujera. Wannan ƙaramin mutum ne yake yin haka. Waɗansu sun yi kwangiloli a waccar gwamnatin, to ba za a biya su ba tun da ba mu suka yi ba. Duk wadda kaga yana kan kujera yana faɗa da talakansa wai don bai zaɓe shi ba, ai lokacin da ba su yi kan ba, a lokacin ai baka zama mai martaba ba ne. A lokacin ai baka zama His Excellency ba ne. Amma wadda kake kan kujera ya ce zai yi faɗa da kai, kaga ai faɗa ya zo yi. Jama'a mun fahimta? To yanzu tun da ya zama abin da ya zama, sai ya ce musu magana ta wuce. Ya ce kuma duk ku je ku ɗebo iyalanku in riƙe ku. Kun san sirrin da ya bashi wannan daman? Shi Annabi Yusuf ya san ba abin da ya fi ‘yan uwansa da shi, zaɓi ne kawai na Allah. Jama'a mun fahimta? Wani za ka samu babban wanku a ɗakinku shi yake zuwa yana neman taimako a gunka. Ka ɗauka wayo ne ya sa ka yi kuɗi? Inda wayo ne kafin a haife ka da ya yi kuɗi. Sha'ani ne na Allah. To wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka cutar da wani ba. Shi ne ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, ya ce Allah ka bani mulki. To abu na farko shi ne mai mulki ya san wannan abun al'amari ne na Allah. Allah ne ya bashi. Alhaji Aliyu, daga inda ya cire Allah ya ɗauka dabararsa ne, ko wani shiri da suka yi ne, ko wata dama ce da ya yi amfani da ita, to yana da wahala bata zama halaka a kansa. Amma daga lokacin da ya gan shi da wannan daman, to ya yarda banda Allah ba wadda dabararsa ta isa ya ɗora shi akan wannan kujera. Jama'a mun fahimta? Wannan mataki ne na farko na wadda ya samu mulki ya zam an gama lafiya. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da mulki ne ma wadda ya bawa saboda waɗansu hikimomi da dalilai irin nasa. Waɗansu sun nemi mulki ko an ba su mulki, sun yi mulki har sun sauka a mulki, ba su san meye dalilin da ya sa aka ba su mulkin ba, kuma hisabin mulkin yana nan yana jiransu. Wani ya nemi mulkin, ya kuma samu, ya kuma yi mulkin, ya kuma gama mulkin, amma da bashin da mulkin har ya gaman bai san dalilin da ya sa aka bashi mulkin ba, kuma bai san me ake yi idan an samu mulki ba. Gashi kuma tambayoyin abin da ya yi a mulkin yana jiransa. Tsarin da Allah ya ma rayuwa, su shugabanni Allah ya danka amanar talakawa a hannunsu, Domin kyautata rayuwar waɗannan talakawansu, domin kyautata rayuwarsu, domin kyautata rayuwarsu. Ɗaya daga cikin hikima, illa da ta sa Allah ya baka mulki shine ka kyautata rayuwar bayinsa. Idan rayuwar bayin ya gagara kyautatuwa, to kujerar ka kai kanka ba ta da amfani a gunka. Ana ba wa mutum mulki ne don a hura mai jiniya? Don a ce ya fi kowa kuɗi a jiha? Don a ce ya fi kowa abu kaza da kaza da kaza a jiha? Ko a ce ya fi kowa abu kaza da abu kaza da abu kaza a cikin ƙasa? A'a. Kyautata rayuwar bayi, kyautata addininka da kuma addinin Allah. Baka ga irin su Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ba? Idan aka buga misali da wani abu na shugabanci na addini, sai su ce to ai wannan kuna maganan shari'ar musulunci ne ko kuma mulki na musulunci ne, wannan kuma demokaradiyya ne. To Allah in ya je shi da demokaradiyya zai maka hukunci? In ka je lahira da demokaradiyya Allah zai maka hukunci? Ai shi abin da ya ce kai shi ne kawai. Abin da ba ka da iko a kai nan kuma ba zai kama ka ba, amma duk abin da kake da iko a kai dole ka yi abin da aka umarce ka. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, ai ba mu manta kissar wannan mata da ake ce mata Bilkis ko? Kujerar sai ta zama wata dama na da'awa da kira zuwa ga addini. Ai leta ya tura mata ko? Ya ce mata a zo a musulunta, a zo a bi Allah. To ɗaya daga cikin hikima da dama da aka ba wa mai mulki shine ya samu dama na kyautata addininsa, ya samu dama na kyautata addinin bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta leta bayan alhuda-huda ya kawo mishi labarin Saba ko da wannan mata da take mulki, ya kururuta mulkin wa utiyat min kulli shay'in, ita ma an bata komai na mulki, walaha arshun azim. Annabi Suleiman ya ce sananzo za mu yi nazari, za mu bincika, a sadakta am kunta min alkadhibin, gaskiya ka zo da shi ko ƙarya. Annabi Suleiman ya tabbatar, sai ya ɗauki leta ya rubuta abubuwa guda uku. Innahu min Sulaimana wa innahu
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Qalat, wannan mata da ake ce mata Bilkis ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim, tace an jefo mini wata laita mai daraja. Innahu min Sulaiman, laitar daga Sulaiman take. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma laitar an fara ta ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iya abin da Annabi Sulaiman ya rubuta a laitar, Allah ta'alu alayya, kar ku mun taurin kayi, wa atuni muslimin, ku zo mun kawai kuna masu mika wuya wa musulunci. Iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Yanzu idan shugaba, sarki, jagora zai yi da'awa, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da zai kira zuwa ga addinin Allah. Haka ne ko ba haka? Dama ce, dama ce, dama ce. In ka yi ma za ka sauka, in ba ka yi ba ma da ka sauka. In ka yin iyakaci a zage ka ne, in ba ka yin ba ma za a zage ka. To amma wadda ya fahimta shine wadda ya samu dama ya yi aiki da daman domin gobensa. Ba ana cewa ranar gobe ba?
Domin gobinsa. Kyautata rayuwar bayi ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigen larura ta rayuwar bayi bayan addininsu shine tsare musu rayukansu da jinanensu. Wadda ya san me ake kira mulki, wadda ya san me ake kira hisabi da za a yi wa mai mulki, zai shiga damuwa idan yana ƙaunar wani mai mulki aka ce a ƙarƙashin mulkin mutumin an zub da jinin wani. Waɗannan jina ne da ake zubarwa, shi Allah a gunsa duniyar in za a fitar da bayinsa gefe da dukiyar da take duniyar da duk abin da take duniyar a gasa ta ta ƙone, ya fi mishi ran mutum ɗaya daga cikin waɗannan musulmai da ake kashe. Mutum ɗaya.